Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ba a taɓa 'yan Najeriya ya ƙirga asara sai irin waɗannan tagwayen gwamnatocin guda biyu ba.
Mai girma gwamna zai yi bayani, ba zai yi magana da Hausa ba saboda iyayenmu, musamman mata na gida.
Ina ba wa wannan yaron 24 hours ya zo ya lashe amansa, ya barranta wayancan kalamai da ya
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A daidai lokacin da Najeriya ke cika shekaru 65 da haihuwa, wato haihuwa irin ta samun 'yancin kai, babban abin da ya fi damun mutane shine cewa ya za su zo su yi munna a irin wannan yanayi, wanda hatta hakan ce ma ta sa gwamnatin tarayya ita ma bata yi wani taron a zo a gani ba. Tun bayan samun 'yancin kai dai a 1960, Najeriya ta tara dukiya mai yawa daga man fetur, haraji, kwastam da albarkatu na ƙasa, amma mafi yawan kuɗaɗen sun salwanta ta hanyar badakala, sata da cin hanci da rashawa. Alal misali, a fannin tsaro a tsawon wannan lokaci, a cewar Transparency International da kuma Defense and Security Report na shekara ta 2020, Najeriya ta kashe dala biliyan 2.5 duk shekara a harkokin tsaro, amma yawanci kuɗin suna salwanta saboda rashawa. Ita ma Budget Office ta bayyana cewa tsakanin shekara ta 2015 zuwa ta 2021 sama da tiriliyan 4.6 aka kashe a fannin tsaro, amma har yanzu Boko Haram da 'yan bindiga da 'yan fashi na cin karensu babu babbaka. Rahoton Sahara Reporters ma na shekara ta 2022 ya gano cewa sama da naira miliyan 500,000 aka yi zargin an batar a kwangilar shigo da makamai, waɗanda kuma shiru kake ji makatau wai malam ya ci shirwa. A fannin wutar lantarki ma, gwamnatin Najeriya a tsawon wannan lokaci ta kashe sama da dala biliyan 20 tsakanin 1999 da kuma shekara ta 2020 a wajen samar da wuta, amma ita ma har yanzu a iya cewa ƙarfin wutar lantarkin bai wuce megawatt 4,000 zuwa 5,000 ba. Wannan kuma ya fito ne a rahoton Bankin Duniya na shekara ta 2021. Shi ma wani rahoto da Majalisar Wakilai ta bincika a shekara ta 2017 ya tabbatar da cewa sama da tiriliyan 11 aka kashe akan wutar lantarki tun bayan karɓar mulki daga hannun soja a shekarar 1999, ba kuma tare da samun ingantacciyar wutar ba. A cikin shekara ta 2013, gwamnatin PDP ƙarƙashin jagorancin Goodluck Ebele Jonathan ta ce farar da kamfanin samar da wutar lantarki na wuta, amma mafi yawan kamfanin sun zama rumbun badakala maimakon ci gaba. A gefe guda kuma, wani abu da ya zama wa Najeriya matsala shine batun tallafin man fetur da ake kira subsidy, wanda a cewar NEITI, wato Nigeria Extractive Industries Transparency Initiative, ta shekara ta 2022 ta ce Najeriya ta kashe sama da tiriliyan 13 da biliyan 700 akan tallafin man fetur tsakanin shekara ta 2005 zuwa shekara ta 2021. Rahoton PwC Audit na shekara ta 2012 shi ma ya gano cewa sama da dala biliyan 6.8 aka yi zargin an batar a tsarin tallafin man fetur tsakanin shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2011. Tallafin mai dai shine ya zama rumbun sata, inda ake fitar da man zuwa ƙasashen waje ana sayarwa a farashi mai tsada, amma kuɗin su gaza dawowa cikin gida Najeriya. Haka gwamnatin dai ta ci gaba da almubazzaranci da kuɗaɗe a matakai daban-daban tun daga shigowar demokradiyya, musamman ma daga shekara ta 2015 aka fito da wani tsari mai suna empowerment, wai da sunan tallafawa al'umma. Haka shi ma tsarin nan na empower da ɓangaren empowerment din ya cinye sama da naira biliyan 400 tun daga shekara ta 2016, kamar yadda Budget Office shekara ta 2021 ta bayyana. Amma rahotanni sun nuna cewa yawancin kuɗin sun yi batan dabo saboda rashin gaskiya da kuma waccan badakala. A ɓangaren tsarin nan na Trader Money ma da Market Money, an baje kolin cewa yawancin masu karɓa sun kasance 'yan siyasa ko sun karɓi kuɗin sau biyu a lokaci ɗaya, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito a shekara ta 2019. Wata matsala har ila yau da gwamnati ta fuskanta ta kai ga an kashe kuɗi masu tarin yawa shine batun gudanarwa da ake kira running cost, wanda Chatham House Report shi ma a shekara ta 2017 ya ce sama da dala biliyan 480 aka sace daga Najeriya tsakanin 1960 zuwa shekara ta 2004. Haka shi ma babban bankin duniya World Bank a shekara ta 2019 ya fidda wata sanarwa da ke bayyana cewa rashawa da cin hanci ya ruguza tattalin arzikin Najeriya da kaso 37 cikin 100 a cikin shekaru 20 kacal. Ita ma dai ƙungiyar Transparency International ta fitar da wani rahoto a shekara ta 2023 mai suna CPI Index, wanda ta sanya Najeriya a matsayi na 150 daga ƙasashe 180. Alamar cin hanci da rashawa karuwa yake a kowane lokaci.
To sai dai duk da wannan badakala da take faruwa a matakai daban-daban, gwamnatoci a matakai daban-daban sun yi ƙoƙarin kawo gyara. Alal misali, hukumar EFCC a shekarar 1999 zuwa yau ta dawo da kuɗaɗe sama da tiriliyan 1 da biliyan 600 da kuma fiye da dala biliyan 3 daga asusun da aka ɓoye a waje, kamar yadda rahoton EFCC na shekarar 2023 ya bayyana. ICPC har ila yau ita ma ta samu nasarar gurfanar da jami'an gwamnati fiye da 1,500 a kotuna tun daga shekara ta 2000 har zuwa yau. Sannan gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta janye tallafin mai a shekara ta 2016 zuwa ta 2023, amma daga baya da matsin lamba yayi yawa aka canja masa suna da sunan Under Recovery, wato kuɗin da ya biyo cikon bushiya. A gefe guda har ila yau akwai wani tsari da aka yi mai suna TSA, wato Treasury Single Account, wato asusu na bai ɗaya wanda ya rage asara har naira biliyan 7 a kowane wata, kamar yadda bankin ƙasa CBN ya fitar da wannan rahoto a shekara ta 2018. Haka gwamnatin Obasanjo ta kafa NEITI ne domin tabbatar da gaskiya a harkar man fetur. To sai dai a gefe guda rahotanni na tabbatar da cewa irin kuɗaɗen da aka sata za a iya tsamar naira tiriliyan 11 a kuma samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 20,000, amma har yanzu babu wannan batu. Haka da kuɗin tsaro da aka yi badakala da shi sama da naira biliyan 500 za a iya kammala makarantu da hanyoyi na dubban kilomitoci. Kenan a iya cewa shekaru 65 bayan samun 'yancin kai, Najeriya ta rasa amintattun shugabanni na gari fiye da komai. Duk da irin albarkatun da Allah ya bawa Najeriya, rashin gaskiya da cin hanci sun hana jami'anta yin aikin da ya kamata. Sai dai da za a tsaurara hukunci a tabbatar da gaskiya, Najeriya za ta iya dawowa cikin hayyacinta kuma ta bi sawun manyan ƙasashe na duniya da tuni suka ci gaba. To sai dai kan wannan gaba shi ma shugaban cibiyar ta SEDSAC, wato Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, ya ce ba za su rasa abin faɗa dangane da irin wannan dambarwa a daidai lokacin da Najeriya ke cika shekaru 65 ba.
Tun lokacin da muka ajiye tsarin wato parliamentary system of government, wato tsarin shugaban mara cikakken iko a shekarar Tsarin prime minister a bayan an yi juyin mulkin farko 1966, wato duk da sai sojan ne yake mulki, amma ba wai presidential system of government muke, tsarin shugaba mai cikakken iko ba, har sai 1979 muka yi fatali da tsarin wato parliamentary, sannan muka karɓi tsarin wato shugaba mai cikakken iko irin na Amurka.
Tsarin prime minister.
Masana sun yi bincike, cibiyoyi irin namu mun yi bincike, irin cibiya irin ta Mambayya, cewa tsarin shugaba mai cikakken iko ya shafi kalubalen ci gaban da Najeriya take fuskanta, kalubalen haɗin kai da Najeriya take fuskanta. Ai da bambanci tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Najeriya.
Amma ana ganin kamar wancan tsarin shugaba mai cikakken iko, 'yan ƙasa su fito su zaɓi wanda suke so, kamar shine wala Allah ake ganin shine kamar zai fi kawo inganci.
tsarin Ita ƙasar da ta yi mana mulkin mallaka, Burtaniya, tana wancan tsarin wanda shi abin da ake faɗa is society based. Shi tsarin wato parliamentary system of government ya fi mai da hankali akan harkar al'umma. Shi kuma tsarin shugaba mai cikin iko yana bautawa state ne, wato yana bautawa ita ƙasa da kuma tsarin gudanar da tafiyar da ƙasa. To mu kuma sai tsarin mai haɗu da rashawa, cin hanci, ya haɗu da shugabanni marasa kishi, sannan ya haɗu da kama karya wa demokuraɗiyya, wa kama karya wa dokoki, saboda shi ita demokuraɗiyyar nan ta gini ne akan bin doka da oda. Sannan kundin tsarin mulkin na Najeriya da muke amfani shi 1900 zuwa yanzu ya ce haƙƙin gwamnati ne ta samar da walwala da tsaron rayuka al'umma, amma demokuraɗiyyar da muke kanta ta yanzu shekara 25 din bata iya magance matsalar tattalin arziki ba, bata iya magance matsalolin tsaro ba, inda su ne jigo na bunƙasuwa ci gaban kowace al'ummar ƙasa.
Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa kenan, babban darakta a cibiyar nan ta SEDSAC, wanda kuma Alhaji Aminu Gurgu mai fulo ɗan jam'iyyar PDP ne da shi ma ya bi sawun masu sharhi kan cikan Najeriya shekaru 65 da ke cewa duka gwamnatoci sun taɓuka abin kirki, amma babu taɓukau wacce ta fi lalacewa kamar mulkin jam'iyyar APC.
Yau shekaru ɗaiɗai shekaru 65 da samun 'yancin kai a faɗin Najeriya, amma duk duniya za ta yadda da ni ba a taɓa ɗan Najeriya ya ƙirga asara sai irin waɗannan tagwayen gwamnatocin guda biyu ba, da ta mai girma shugaban ƙasa da ta gabata ta APC da wannan ta mai girma shugaban ƙasa. Yau duk duniya za ta yadda saboda rashin iya katabus da abubuwa na rashin zaman lafiya, ba tattalin arzikin ƙasa, ba lafiya, ba ilimi, ba wutar lantarki, ba insecurity. Amma abin haushi, abin takaici, mai girma shugaban ƙasa ya kada bakinsa ya ce wai duk wuraren da suke da rashin zaman lafiya, a bayaninsa na yau, wai duk sun koma gida. Yanzu anya mai girma shugaban ƙasa, wannan magana taka za ta yi kima da daraja wajen mutumin Malumfashi da Bakori da Huntuwa, haka Zamfara, haka Sokoto, haka Kaduna, haka Maiduguri, haka su Bello Turji nan? Anya wannan magana Haka za ta zame ma ɗa mai ido. Haka ina tabbatar ma 2027 da wahala gwamnatin jam'iyyar APC ta kasa APC a faranti, ko sanata ko minista ko wane ne shi ya samu talaka ya masa tallan APC. A nan talaka zai fatali da wannan gwamnatin da kuma jam'iyyar APC. Haka gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani wajen rusa dukiya al'ummar jihar Kano, yau da zarge-zarge da ba ta iya kare kanta. Yau intelligence report na binciko cewar masu gadin injina da suka cire mana injinan, suka cire mana kwabawaya, ba su ce kilo na bace ba, a faɗa mana kaza ba. Yau ba a iya biyan su kuɗin gadin sa ba, su sama da 133 da yan kai, in ji intelligence report ɗina. Saboda haka ya kamata ku yi gaggawa ku biya wa'annan mutanen, domin gwamnati ce da ta kware akan harkar propaganda. Maslaha ɗan Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Alhaji Aminu Gurgu mai fulo kenan na jam'iyyar PDP. Sai dai yancin da alama dai bai zowa da yawa daga 'yan Najeriya daɗi ba. Domin kuwa a dai wannan rana ne muka samu korafi daga al'ummar mazaɓar Sakaratsa da ke ƙaramar hukumar Rimin Gado da ke cewa tsawon wannan lokaci an bar su kudana bin bakin su cikin tarin matsaloli. Kamar yadda Shafi'u Shehu Namadi Sakaratsa ke bayyanawa.
Isarwa da hukumomin da muka zaɓa matsalolin da suke addabar yankinmu na Sakaratsa, saboda Sakaratsa gari ne wanda yake mafi kusaci da birni a wannan karamar hukuma, amma kuma shine mafi ci baya wajen morar roman demokuraɗiyya.
Kamar me da menene gidan?
Abin da yake damun mu na farko dai, ba mu da wuta, ba mu da hanya, ba mu ma da isasshen asibitin da ake kwantar da marasa lafiya.
Ina wakilanku? Ga misali shugaban karamar hukuma, ba ku kai masa wannan korafi?
Duka gaba ɗaya, da shugaban karamar hukuma da ɗan majalisar jiha da na tarayya da kuma sanata, babu wanda bai ji wannan koken namu ba, amma kuma kullum tatsuniyar da suke yi cewa za su yi, amma dai har yanzu babu wani abu da suka yi akan wannan matsala. Kuma Sakaratsa tana daga cikin mazaɓar da tafi bawa dukkan wani ɗan siyasa gudunmawa, amma mu wa'annan aikace-aikacen da labari muke ji ko kuma mu gansu a wasu mazaɓin, amma mu banda mazaɓan mu, saboda har yanzu mutumin da ya tashi shekara 25 ko 45 a wannan mazaɓa zai iya ce ma kawai abin da ya sani, wanda kakansa ya sani da kakan kakansa, shi ma shi ya sani yanzu.
Ya kuke batun lokacin zaɓe?
A lokacin zaɓe ana kawo mana akwatu har inda muke, lokacin da ake polio ana kawo mana har inda muke, amma dai wayancan ayyukan na raya ƙasa su ne bamu sani ba.
Kamar wanne da wanne?
Eh, kamar gina titi, kamar gina mana makarantu, asibitin kwanciya, ko kuma ma na shaka tafin ma har yanzu asibitin shaka tafi a mazaɓar Sakaratsa ƙwaya ɗaya ne, wanda yake in ka kalli wasu mazaɓin za ka ga cewa suna da yawa.
Shafi'u Shehu Namadi Sakaratsa kenan daga ƙaramar hukumar Rimin Gado. To a nan Kano ma dai an gabatar da bukukuwa domin tunawa da irin wannan rana, wanda a wannan rana gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya jagoranci jami'an gwamnati da ma sauran baki zuwa filin Indo domin gabatar da wannan taro. To sai dai taron ya gamu da wata mushkila, domin kuwa rundunar tsaro bata halarci wannan guri ba. Batun da gwamnan ya zargi cewa da gangan rundunar tsaro ta 'yan sanda suka janye jiki, har ma gwamnan Kano ya roki fadar shugaban kasa ta ɗau mataki kan wannan aika-aika da aka yi wa gwamnatin sa da al'ummar jihar Kano, inda gwamnan ya kira ga shugaban kasa da ya sauya masa kwamishinan 'yan sanda. To sai dai dangane da wannan dambarwa ta sa muka tambayi Farfesa Kamilu Sani Fagge, masani a fannin siyasa a Jami'ar Bayero, ko me wannan ke nunawa a irin wannan lokaci na demokaradiyya?
A gaskiya wato wannan ya nuna irin siyasar mu har yanzu da sauran rina a kaba. A dalili ko shine gwamna ɗinnan shine babban jami'in tsaro na jiha, sannan da gwamna da shugaban ƙasa duk zaɓaɓɓu ne, a wanda kuma hakkin jami'an tsaro ne su kare lafiyarsu da kuma lafiyar al'umma. To idan har akan bisa siyasa aka yi, gaskiya wannan abun akwai matsala sosai, don bai kamata a ce hakan ta faru ba, domin komai zai iya faruwa inda in ba jami'an tsaro. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma, a wannan rana da ta kasance rana ce da ake wato murna da ranar samun yanci, to bai kamata ba ko da akwai bambancin siyasa kuma wani dalili ne a yi amfani da shi a wannan rana. Kamar yadda na ce, a kowace rana ma bai kamata ba, amma muhimmin kuma irin wannan rana da idan duniya baki ɗaya yana kan Najeriya, a ga yadda ta gudanar da al'amuran. Ko da a ce gwamnatin tarayya ta ce ba za ta iya, wato ita ba za ta yi bikin a fili ba, kamar a yi biki irin wannan, to kuma duk gwamnoni da jihohi da suka ce za su kamata a basan tsaro don a tabbatar da zaman lafiya da ɗorewa ita kanta demokaradiyya.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan daga sashen koyar da al'amuran siyasa a Jami'ar Bayero. To a wannan gaba kuma tuni 'yan siyasa suka fara bayyana ra'ayoyinsu mabambanta, musamman ma dangane da abubuwan da suka faru a wannan rana. Baban nan kira Alkantara ɗan jam'iyyar APC ne da ke ƙalubalantar jawabin da gwamnan Kano ya yi.
Na kaɗu da jin bayanan mai girma gwamna, na yi matuƙar mamaki a ce mai girma gwamna kamar girman jihar Kano a ce ya shafa awa ɗaya yana bayani, ba mu ji ya yi bayani akan matsalar ruwan sha da take damun al'ummar jihar Kano ba. Yanzu wannan rashin ruwan shan, yanzu fa na taɓa alli da wani magidanci ta min kullum sai ya bada kuɗin ruwa 2,000 a gidansa ya fita. Amma mai girma gwamna, kamar rana ta dimokuraɗiyya, ranar da al'umma suke so su ji maganar shugabansu, a cikin mutum wajen miliyan 20 da wani abu, a ce kamar girman jihar Kano cikin 100 kashi 90 da wani abu Hausawa ne a jihar Kano.
Gabanin wannan batun, a ina da ina ne babu ruwan sha a Kano?
To yanzu kakab metropolitan ɗin nan in kaga yadda ake yanzu fa cikin dare fa zaka ji fa kannan mu fa da yayyen mu fa zaka ji suna ta karabkiya cikin dare ana rigimar rashin ruwa. Amma mai girma gwamna, wannan ranar muke jira.
Kenan ana samun ruwan a wasu wuraren kenan.
To da ina da ina ake samu? Kai in kana samu a gidanka gaya mun, ja in ka rabu da ni in wa mutan Kano bayani, saboda ni na kaɗi fa da jin wannan abun. A zo a yi minti wajen 60 da wani abu ana bayani ba a yi maganar ruwan sha ba. Yanzu da a ce mai girma DSP Barau Jibrin Maliya ne yake gamna a jihar Kano, ba zai zo ya yi maganar awa ɗaya bai yi Hausa ta minti 30 ba, saboda al'ummar jihar Kano a cikin 100 kashi 90 da wani abu Hausawa ne a jihar Kano. A Benue da Plateau ma yau an yi Hausa a ranar dimokuraɗiyya.
Wanne ne yaren 'yan ƙasa da aka ce gaba ɗaya an yarje wa 'yan Najeriya kowa ya amfani da shi?
To kuma ja'in baka san cewar an ce a koyar da yara ma da yaren iyayensu ba, kuma a ce mai girma gwamna zai yi bayani ba zai yi magana da Hausa ba, saboda iyayenmu musamman mata na gida su ji wai daga ina aka tsaya ina aka ɗauko. Saboda ana taba maganar fa kuɗin da wa'annan mutanen suka karɓa fa ya fi kuɗin da Ganduje ya karɓa na wata 6 fa, amma a ce har yanzu ruwan sha a jihar Kano babu. To billahi lazi la ilaha illa huwa, da ikon Allah 2027 Sanata Barau Jibrin Maliya zai zo jihar Kano, kuma sai an gaya mana da wa da wa aka ba kwangila wannan karce-karcen kwaltar, saboda ba ita muke buƙata a jihar Kano ba.
Idan kuma an haɗe a APC fa ai yaki.
Wa yake magana? Mu da muke da ɗan takara mai exposure, ɗan takara na biyar a Najeriya, ɗan takarar mu ya fi ɗan takarar su exposure da gogewa a jihar Kano.
Baban nan kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka jiyo Rabiu Abdullahi Dan Shayi, hadimi na musamman ga Nura Hussein President, da muka jiyo shi na kalaman yabo ga gwamnan Kano tare da jajantawa jam'iyyar APC bisa rashin wani jigo a karamar hukumar Dawakin Tofa.
Idan har mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba gida gidan Kanawa, zai ci gaba da yi wa al'ummar Kano aikace-aikacen alkhairi, to babu wani dalili mu kuma da ba za mu fito mu ci gaba da gode masa ba. Domin ni akan abin da na tallata mai girma zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shine na yi wa al'ummar Kano alƙawarruka daga bakina cewar idan sun sahalewa Abba, Abba shine makofin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma Abba ne mutumin da idan an tabbatar an zaɓe shi zai saka alkhairi da alkhairi. Mai girma gwamna, a karo na biyu ina ƙara shaida maka ni ka fitar da ni kunya, domin abin da na shaidawa za ka yi wa al'umma har ma abin da ban faɗa ba Abba ka yi shi.
Yawa da cikin mutane na ganin cewa gwamna.
Ai yawancin mutanen da suke faɗar irin waɗannan zantuttuka mutane ne wanda ba ma raba su da 'yan awon igiya, domin wani mutum ne ma zuwa yanzu kake tunanin wai idan an tsaye da shi takara zai iya haɗa kansa da mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf a gun talakan jihar Kano? Yau ka ɗauko min Sanata Barau ɗin nan da ake kallon a Kano ta arewan yanki na kamar yana da lokal gamman uku ko huɗu, to ita ma yau ta zama zero. Domin ka tafi yankin karamar hukumar Dawakin Tofa, akwai ɗaya daga cikin masoya Sanata Barau ɗin kuma makusansansa sun fice daga tsarin jam'iyyar APC, kuma muna da yaƙinin cewar Alhaji Rabi Dan Bamboy lokaci yayi da zaka dawo jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, domin ina da yaƙinin cewar idan Alhaji Rabi Dan Bamboy da Wanau ya taho tsarin nan namu na Kwankwasiya, cikin yardar Allah a karamar hukumar Dawakin Tofa ƙarfe 10 na safe mun ci zaɓen mu.
Abin da ake ganin za ta koma APC.
Maganar jam'iyyar APC ka ajiye ta a gefe, ni fa tsatso ne na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk abin da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo da shi shi zan yi. Amma ina tabbatar maka wannan jam'iyyar APC a mataki a yanzu dai ina so ka gane a jihar Kano babu inda zaka ajiye akwatu jam'iyyar APC ta nasara. Ai abubuwan da muke faɗa, Sanata Barau, Kano ta yi maka girma, kuma lokacin da zaka zama gwamna a jihar Kano bai yi ba.
Rabiu Abdullahi Dan Shayi kenan, hadimi na musamman ga shugaban karamar hukumar Rimin Gado. Mu je ga Honorable Abdullahi Dan Azumi Zage-Zage, wanda shi ma muka jiyo shi na yaba gwamnan Kano bisa jika hantar 'yan jam'iyya da ya a wannan lokaci.
Babu shakka wannan abun da kai mai girma gwamna yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa da alamar 'yan jam'iyya na ƙasa za su san abin da ake yi. Godiya ga mai girma jagoran jam'iyya.
Na ƙasa, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, dangane da kulawa da yake wa 'yan jam'iyya, shi ma ba dare ba rana yadda yake tiritiri da 'yan jam'iyya, da mun wannan koyo ne na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wanda mai girma gwamna yake yi.
Yanzu dai za a iya cewa kenan su Abdullahi sun habzi na nasu ta goma sha.
A hakikanin gaskiya, duk abin da kaga ya samu dan uwanka, kana sa rai zai same ka. Shi isa shugabancin jam'iyya na shugabancin Media Forum na ƙaramar hukumar Kura, mu a ƙarƙashin mu muke mika mai girma gwamna wannan saƙon jinjina tamu, domin mun san in Allah da wannan kyautatawa za ta kai ga har na ƙasa. Sannan mai girma gwamna, muna so lalle yadda aka taso da wannan abu da a duba ƙauyuka. Ƙauyuka fa tana nan jibge, babu ayyuka kwata-kwata na raya ƙasa da ake musu, kowa ƙorafe-ƙorafe yake yi.
Amma ba a ce kamar wala Allah maganganunka za su iya zama da bambanci da abin da gwamnatin ke cewa ba, na tana gudanar da aikace-aikace a wato yankunan karkara din?
To ka san ita karkara ai ta kasu kala-kala. Bayan karkara ta farko akwai karkara ta biyu wacce take buƙatar a kula da ita, domin duk inda ka sani akwai ɗan jam'iyya daban-daban. Sannan ina so in dawo ƙaramar hukuma ta Kura. A mai girma ɗan majalisar tarayya, hakikanin gaskiya kana bakin ƙoƙarin abin da kake, amma a ƙara riɓanyawa duba da na ƙasa har yau suna kuka a irin abubuwan da ake yi baya samun su, ba su san ma wani abun da ake ba. Da wannan nake gaya ma mai girma ɗan majalisa, ƙoƙarin da kake yi ka ƙara, domin ka sani matsalolin da muke tare da shi a ƙauyuka babu iyaka. Sannan ina kira ga hukumomi da ainihin mai girma gwamna, bisa wata larura da ta same mu ta amfanin gona, tsutsa take bi take ciccinye mana, da a duba ma a kawo mana ɗauki, duba da hanyoyin namu ma duk sun lalace wanda muke ta kuka. Allah ya kawo mana wannan gwamnati mai jin kai da ta taimaka ta yi mana wannan aikin hanya. Ga kuma wannan ibtila'i na tsutsar rake tana cinye mana miliyoyin kuɗi wanda muke ta asarar saraken daidai da miliyan 100 ba za ka iya sai da yi miliyan 2 ba ma kwata-kwata.
Honorable Abdullahi Dan Azumi zage-zage kenan. To shi ma dai Abba Dan Autan Kwankwasiya, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Abba Gida Gida ƙaramar hukumar Kumbotso. Mun jiyo shi yana kalaman martani ga wani da ke kalubalantar Honorable Idris Dan Kawo.
Na ji wani yaro ɗan kiɗan ka na jiyo ya zo yana alakanta kansa da gidan mai girma halattaccen zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, Right Honorable Idris Ɗankawu, yana cin mutuncin mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Kwankwaso. Wannan yaron muna jan hankali a gare shi da kakkausan murya cewa ya zo ya barranta kansa da tafiyar gidan mai girma ɗan majalisar tarayya Right Honorable Idris Ɗankawu. Right Honorable Idris Ɗankawu mutum ne mai biyayya ga mai girma Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Kwankwaso Ja'in. Right Honorable Idris Ɗankawu mutum ne mai biyayya ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Right Honorable Idris Ɗankawu mutum ne mai biyayya ga mai girma shugaban jam'iyyar NNPP Dungurawa.
Amma baka jin kamar ana ganin wai shi ɗan kawun wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya ku ne ke ganin cewa kamar ya sauka daga kan layin Kwankwasiya?
Wannan Right Honorable Idris Ɗankawu mutum ne wanda yake jaddada biyayya ga mai girma Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Kwankwaso, kuma mutum ne mai jaddada biyayya ga mai girma gwamna. Haka kazalika mutum ne mai jaddada biyayya ga mai girma Sunusi Siraja Kwankwaso, kotun kolin jihar Kano a siyasa.
Amma ta ina waccan matsalar take da 'yan Kwankwasiyar kurku da kan kuke kalubalantarsa?
Duk wanda ka ji ya zo yana kalubalantar mai girma Right Honorable Idris Ɗankawu, to yaro ne ɗan kiɗan ka na jiyo. Wannan yaron zargi mafi ƙarfin gaskiya mun tabbatar wasu ne suka ɗauki nauyinsa. To a matsayina na shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, kuma mataimaki na musamman ga shi Right Honorable Idris Ɗankawu, ina ba wa wannan yaron 24 hours ya zo ya lashe amansa, ya barranta wayancan kalamai da daga gidan mai girma zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso Right Honorable Idris Ɗankawu.
Amma batun da yake wala Allah baka jin kamar hamayyar gyara kayanka wala Allah yake muku?
Ja'in wannan ba hamayya ba ce, wannan yaron an turo shi ne domin ya lalata structure mai girma Right Honorable Idris Ɗankawu. Right one zargi muke mafi ƙarfin gaskiya wannan yaron sashi akai. Mun bashi 24 hours a madadin masoya mai girma Right Honorable Idris Ɗankawu. Right Honorable Idris Ɗankawu ya zama kainuwa da shan Allah, kuma bijayi Annabi Muhammadu Ɗankawu makiya ko kuna so ko ba kwa so zai maimaita kujerarsa salin alin 2027 successful da izinin Allah.
Abba ɗan autan Kwankwasiya kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Abba Gida Gida. Ko da dai a nata ɓangaren kallabi tsakanin rawuna, Maryam Shu'aibu ta zo ne da kalaman godiya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa ba su tallafin injin markaɗe da kuma sola.
Wannan taimakon inji da aka bamu, mata suna faman cincirindu. Insha Allah a matsayin zaɓe in Allah ya nuna mana maka zu. Mata suna nan sun fita daga tasu ƙuri'a sun komo ta Alhaji Rabi'u Bala Bunkure. Ku tsammu da ƙwarƙwata jam'iyyar mu ta tsintsiya fito da aka bamu wannan injina. Mun gode, ka raba mana inji, ka raba mana sola a ƙauyuka, ga muna ba markaɗe har dare, ga mun gode, Allah shi albarka. Kabiru Alasararin, mun gode, ka Allah ƙara ƙwarin gwiwa. Muna kira da Kabiru Alasararin a riƙe mana Rabi'u Kabiru Bala. Muna kira da 'yan uwana mata mu fito mu zaɓi bawan Allah nan domin mai riƙon amana. Ina kallon mata maka addu'a da abin da kake na Ubangiji Allah biya maka buƙata ka duniya wa lahira. Share mana hawaye, Ubangiji Allah ka share maka naka hawayen.
Maryam Shu'aibu kenan daga yankin Kano ta Kudu. To sai dai a nasa ɓangaren Dattijo Sani Garka Dan Batta kuwa ya shigo ne da kalaman yabo ga Sanata Barau Jibrin.
Abin da yake tafe da ni a matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole. Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka kudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin ɗan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Aminu direban Kano, ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Arewa. Lokal gamman 13, mazaɓa 151, ba mi zaɓen tumun da ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Ɗan Jibirin mai zakka kudiri, ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Kowace mazaɓa, kowace lokal gamman ka za wutar lantarki, kowace lokal gamman ka za ruwan famfo, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman kai mana university. Sannan makarantar FCE ta Kano ka mai da ita jami'a, wannan zakka ce. Mutanen Kano ta tsakiya suna godiya, amma alamawa kura.
Dattijo Sani Garka Dan Batta kenan, wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abdulkadir Muhammad Tukuntawa. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.